To, Hajiya, yana da kyau ki gabatar da kanki da kanki, sa'idin nan sai mu ji me makasudin tattara wannan taro na karrama ainihin shi mai girma sabon gwamna a Malam Umar Dikko Radda da kuka yi a wannan gari na Dutsin-Ma.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Hajiya Kulu Ladan.
Na'am. Ya sunan ƙungiyar taku?
Sunan ƙungiyar tamu College of Education Kafanchan Alumni Dutsin-Ma Chapter. Alhamdulillah, wannan taro da muka yi a Dutsin-Ma taro ne na yi ma mai girma gwamna addu'o'i na musamman, saboda dama ƙungiya ce ta tsofaffin ɗaliban College of Education Kafanchan, wanda kuma can dama can shi ma nan ya yi. To shi ne aka yi taro na musamman, 'yan College of Education Kafanchan Alumni Dutsin-Ma Chapter ta yi mashi wannan addu'o'i na musamman.
Na'am. To, kaman ke ce kika jagoranci wannan taro?
Eh, alhamdulillah, ni ce chairperson na wannan ƙungiya ta College of Education Alumni Dutsin-Ma Chapter.
To, me ya ja hankalinku na ku yi wannan taron addu'a?
To, masha Allah, shi mai girma gwamna ko da yaushe yana fawwala al'amarin shi ga Allah, kuma ko da yaushe zai nuna a yi mashi addu'a abin da ya fi zama alheri a gare shi. Saboda haka, ganin cewan komi nashi yana fawwala ma Allah, mu ma kuma mun ɗauki addu'a a matsayin takobi ne na mumini. Kuma duk wanda ya riƙe addu'a, to insha Allahu aikin shi ba zai ɓaci ba. Yawwa, to shi ya sanya muka riƙe wannan addu'o'i a matsayin abubuwan da za mu yi mashi, yana cikin gudunmuwarmu da za mu yi mashi daga nan har ya yi mulkin shi ya gama. Yawwa.
To, aƙalla lokacin da kuka gayyace shi wurin wannan addu'a, me kuka fahimta daga wuri ne?
Gaskiya ya ji daɗi ƙwarai da gaske, saboda ya nuna ya ji daɗi ƙwarai ƙwarai da gaske. Ai ba a wasa da addu'a, saboda ƙarfin da addu'a ke gare shi. Duk wanda ke son lamarin shi ya kyau, duk wanda ke son Allah ya shiga cikin lamarin shi, to ya riƙe addu'a. To muna cewa za mu yi mashi addu'a, baya ma ƙasar lokacin ya ce to da in Allah ya yarda da ya dawo zai sa lokaci ya zo. Kuma yana dawowa ya sa lokaci ya zo, kuma aka yi mashi, kuma ya nuna jin daɗin shi ƙwarai da gaske.
To, kin san irin waɗannan ƙungiyoyi, Hajiya, ba za su rasa kawo 'yan neman wani abu, musamman ga in an ce ɗansu ya zama wani abu a wani fage ba. Akwai wani ƙoƙon bara da kuka miƙa a lokacin?
A'a, gaskiya mu duk abin da muke yi mun yi shi ne dai kawai tsakani ga Allah. Kuma saboda yana namu, saboda muna son nasarar shi ai nasarar mu ce. Kuma nasarar shi abin alfahari ne a gare mu. To shi ya sanya muka ga cewa duk abin da za mu yi ya kasance ya samu wannan nasara, to mu yi shi. To shi ya sanya muka riƙe wannan addu'o'i tun kafin ma a ci zaɓe, muke ta mashi waɗannan addu'o'i, kuma har aka kawo ga zaɓe, kuma har bayan zaɓen ma in Allah ya yarda za a ci gaba da yi mashi.
Na'am. To, yanzu wani saƙo gare ki kenan?
To saƙon da ke gare ni da mu da jama'a waɗanda yake zai ma mulki, don Allah addu'a yake buƙata. Kowa da kowa, in kowa da kowa zai ci gaba da yi mashi addu'o'i, to gaskiya za a samu nasarar da ake so. In wani abu aka gani mutum ya yi, maimakon a yi ta zage-zage ko a yi ta aibanta shi ko a yi ta wani abu, kowa sai a rufu da yin addu'o'i. Sai a ga cewa duk Allah ya gyara lamarin.
Za mu ba ku kunya ba a ce ya gaza. Insha Allah mun roƙi Allah, in za mu iya Allah ya ba mu, kuma da Allah ya ba mu mun ce ya kama mana, kuma alamomi sun nuna mana cewa lallai Allah ya shiga cikin lamarin nan, ya taimake mu inda ba mu iya.
Gaskiya ne.
Ya kai mu inda ba a yi zaton za mu
Gaskiya ne.
Ya yi mana abu kuma cikin sauƙi.